To Aba Huraira ya ce ma manzan Allah, menene ƙaho? Sai ya ce ƙahon mala'ika Jibril, malaka wato Israfil wanda zai busa ƙahon, ya ce yana riƙe da ƙahon, bakin ƙahon guda uku, idonsa yana kallon al'arshi, yana jiran umarnin Allah. Da wancan kifi wanda yake ƙarƙashin ƙasa, idon shi yana kallon al'arshi na Ubangiji, yana jiran umarnin Allah. Da wancan mala'ika da yake riƙe da waɗannan dutse, manyan dutse ɗin nan, wannan babban dutse mai faɗi a ƙasa, shi ma yana jiran umarnin Allah. In Allah ya ce ya girgiza, zai girgiza. Ai kama mu a wajen Allah ba wahala. Amma na yi muku wannan bayani saboda duk matan da za ta fita daga gida ta tabbatar ta kwantar ma mijinta hankali, ta faranta mishi rai, ta daɗaɗa mishi rai. Kar tana tafiya, yadda ka san ciwo yake zuwa babu shiri, mutuwa yake zuwa babu shiri, accident yake zuwa babu shiri ko, to haka nan girgizan ƙasa da za a yi na tashin kiyama zai zo babu shiri, babu date. Mu date ɗin tashin kiyama an ce mana ranar Juma'a, amma ba mu san wani Juma'a ba ne. Amma wannan
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka ayyana mursaha, yaushe ne tashin kiyama, Annabi Muhammad.
إنما علمها عند ربي في كتاب.
Gaya musu, manzon Allah, ilimin tashin alkiyama yana cikin allon Lauhil Mahfuz, wato babban littafi wanda duka abin da zai faru a duniya daga ciki ne ma ka dinga sauko da Qur'ani. Shekara 20 aka saukar, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina, shekara 23 aka gama saukar da wahayi. Daga nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a sakamakon wato masassara ko kuma ciwon kai wanda suka fara tare da Nana Aisha. Nata yayi sauƙi, nashi ya ci gaba. Daga nan
إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Ilmuha ilmu inda rabbi, ilimin tashin alkiyama yana wajen Ubangiji, la yajallu waqtiha ko, wato sai dai shi Ubangiji bai yi nauyi ba kuma bai bace ma Ubangiji ba. Wato sai dai shi Allah shine ya san ainihin wato time da lokaci da kwana da adadin yawan, amma Juma'a, amma ba mu san wani Juma'a ba.
ثقلت في السماوات والأرض.
Ya yi nauyi wato tsakanin sama da ƙasa, wato ranan.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Allah ya ce tashin kiyama ba zai zo ba wani yana gona, wani yana tuka tuwo, wata mata tana tuka tuwo, wata tana tuya kosai, wata tana sauke alele, wata tana yin iya tsululu, wata tana yin kuli-kuli, wata tana matsa, wata tana kaza, wata tana dafa abu kaza, wata tana wanki, wata wallahi tashin kiyama wata tana bacci, wata tana chatting, wata ta haka tashin kiyama zai jiro mana.
يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله.
Yas'alunaka, suna tambayan ka Qurayshawan Maka, yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, wato suna tambayan ka, sun nace suna tambayan ka mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama, gaya mana alaman tashin alkiyama. Ba mun faɗa a suratu Ɗaha ba, tashin alkiyama, inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Fala yusaddannaka.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Allah ya gaya ma Annabi Musa, Fir'auna sai ce ma Annabi Musa, Musa, na ga ka zo da miracle, wato ka zo da mu'jiza, wannan tsafi da ka zo da shi ko rufe ido ko sihiri da ka zo da shi nan, bari maka tambaya, ba ka haska mini ido na da hannunka ba? To na ji ka yi tsafi a hannunka, ba ka jefa da sandanka ta cinye ta yi yawo a cikin palace ɗina ba, hatta tana burga kana ganin kamar wani abu ba? To yanzu ni ba wannan ba, fama balil urunil ula, ina so ka bani labari me mutanen baya suka yi bautan gumaka, ka bani. Kaga sai yi rudu, ana abu important sai kawo rudu. To sai sake ce masa, sai ya ce masa ilmu ha inda rabbi, ilimin tashin wannan abin da mutane suka yi daga baya da na gaba da na baya, inda rabbi, yana wajen Ubangiji, fi kitabin, a cikin littafi, la yudillu rabbi wa la yansa, ba zai bace ma Ubangiji ba kuma Ubangiji ba zai manta ba. Amma dai a gaya maka tashin alkiyama ya kusa. Manzon Allah ya ce tashin tsakanina da tashin kiyama haka yayi da hannunsa.
Haka wannan hannun ya fi ko? Ya kun ga dan kusa kusa ko? Wannan ya fi ɗaya ko? To yace haka tashin kiyama ya kusa.